Muna cikin littafin nan mai suna Korau Magajin Mamman, wato tarihin Sarkin Katsina na 49 Alhaji Dr. Muhammadu Kabir Usman, wanda ya fara daga shekara 1928 zuwa 2008, wanda Umar Ɗan Ballaje ya wallafa mana. Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicci duniya da abin da ke cikinta ya faɗi a cikin littafinsa mai tsarki, wato Alƙur'ani, a cikin Suratul Hujurat aya ta 15 cewar: Ya ku mutane, lalle ne mu mun halitta ku daga namiji da mace, kuma muka sanya ku dangin juna da ƙabilu domin ku san junanku. Wannan aya ta nuna cewar Allah Maɗaukakin Sarki ya yi halittu iri-iri kuma daban-daban, waɗanda daga cikinsu akwai mutane. Su kuma a tsakanin mutanen akwai jinsuna daban-daban, sa'annan kuma a tsakaninsu akwai bambance-bambance. Wannan dalili ne ya sanya ake da alamomi masu dama a sassa mabambanta na cikin duniyar nan tamu. Daga cikin irin waɗannan bambance-bambancen ne Allah cikin ikonsa ya ƙaddara samuwar wani yanki wanda ake kira Katsina a yanzu. Wannan yanki ko sashi yana cikin yankin da ake kira ƙasar Hausa da ke cikin yankin arewacin Najeriya da ke makwabtaka da ƙasar Nijar da kudancinta. Ƙasar Katsina wani yanki ne mai daɗaɗɗen tarihi da masana tarihi da masu rubuce-rubuce suka kai suka komo akan asali da kafuwarta. Haka kuma dai an kai an komo akan asalin tsarin tafiyar da mulki na wannan yanki. Hakika al'amari ne mai wahalar gaske a ce ga ainihin asalin kafuwar Katsina, domin wasu na hasasan cewar ta kafu ne tun zamanin annabawa, su kuma sun sauko ƙasa-ƙasa cewar shekaru ne dai ɗaruruwa. Amma duk ra'ayin da aka ɗauka har yanzu ba a samu tabbatar da shi ba, saboda ra'ayi ne da aka samu a baka ba rubuce ba. Wannan shine ya sa ba kasafai akan amince da ingancin waɗannan batutuwa ba. Alal haƙiƙa, ko ma dai wani irin ra'ayi ne aka bayyana akan asalin Katsina da kuma irin mabambantan batutuwa da aka samu, duk nufin su shine su tabbatar da cewa wannan yanki ya wanzu ne tun wani lokaci mai tsawon gaske, wanda wannan tsawo nasa ne ya yi dalilin rashin tabbataccen batu kuma yardaje ga kowa akan asalin shi wannan yankin. Akan lamarin da ya shafi asalin tafiyar da mulkin al'ummar wannan ƙasa kuma, a nan ma an samu batutuwa da ra'ayoyi daga wurare daban-daban. Wasu da zarar an ji su hakika za a watsar da su domin ba su yi kama da masu tushe ko makama ba. Wasu kuma sun yi kama da tatsuniyoyi irin na mutanen farko kawai. Mafi yawa akan dangantakar asalin mulki a Katsina da labarin nan na ƙasar Hausa wanda ke cewar wai an fara sarautar ƙasar Hausa ne daga zuriyar Bayajidda na Daura, wanda ya aika da 'ya'yansa zuwa garuruwan ƙasar Hausa don su yi mulki. Daga cikinsu kuma akwai Katsina, inda ya aiko da Kumayau don tafiyar da aikin mulki a wancan zamani. Wasu ma da suka zaƙe sukan ce wai waɗannan mutane su ne asalin Hausawan. Wannan labari yana ɗaya daga cikin wanda aka yi ta yaɗawa har a makarantu da sassa na ilimi. Sai dai da an tsaya aka duba wannan batu za a ga akwai gyara a kansa ainan. Domin abin tambaya ga ma'abota wannan ra'ayi na cewar Bayajidda ne asalin harshen Hausa shine, a lokacin da ya isa ƙasar, wane harshe ya samu waɗannan mutane suna amfani da shi domin zamantakewa ta yau da kullum? Su kuma ma'abota ra'ayi da ke cewa Bayajidda ne asalin sarauta a ƙasashenmu, abinda ba su yi la'akari da shi ba shine wane irin tsari ne wannan al'umma take tafiyarwa kafin zuwan Bayajidda, domin ba zai yiwu a ce mutanen da ya samu haka nan kawai suke kara zube babu wata alƙibla ta tafiyar da jama'a ba. Tun fil azal mun san cewa lalle akwai sana'o'i da mutane kan yi domin tafiyar da rayuwarsu, kuma kowace sana'a tana da shugabanci wanda shine ke tafiyar da aikin gudanarwa a tsakanin masu irin wannan sana'a, kuma shugabancin yana samun biyayya ga girmamawa daga masu wannan sana'a. Haka kuma shine ya sanya waɗannan sana'o'i suka samu haɓaka da ci gaba da kuma samun nasara. Ire-iren waɗannan sana'o'i sun haɗa da ƙira da jima da fawa da saƙa da gini da wanzanci da rini da sassaƙa da dai sauran sana'o'in da idan babu su rayuwa ma ba za ta iya tafiya baki ɗaya ba. Kuma haƙiƙa abu ne mai wahalar gaske a ce Taruruwar mutane ire-iren waɗannan a wuri ɗaya ba su yi tunanin samun wani tsari da zai haɗa su a al'amarin shugabanci domin samar da tsaro da kuma kariya ga rayuka da dukiyoyinsu ba. Kenan in kuwa hakan ne, lalle akwai shugabanci wanda ke tafiyar da mutane tun a wancan zamani, ba wai sai da wani ya zo ya kawo masu wani tsari na daban ba. Dangane da waɗannan batutuwa da muka yi, ina ganin ya zama ƙalubale ga masu binciken tarihi da kuma marubuta da ma masu sha'awa su juya akalar tunani don zurfafa bincike, wala Allah a tabbatar da ainihin asalin tarihin waɗannan yankuna namu da har yanzu masu shaci faɗi ke baje kolin su a kai. Masu magana kan ce wai kunne ya girmi kaka. Hakika wannan batu haka yake, domin mafi yawan tarihi da aka samu na magabatanmu daga bayanai ne da aka tattara na baka wanda aka ruwaito daga abin da iyaye da kakanni suka adana a cikin kawunansu har sai lokacin da Allah ya nufi al'ummarmu da samun ilimi na karatu da rubutu wanda ya zo mana daga bisani, wala Allah ta dalilin zuwan addinin Musulunci ne ko kuma zuwan Turawan mulkin mallaka daga baya-bayan nan. Tun daga wannan lokaci ne rubuta wani abin da ya faru ya zama hanyar adana shi tarihin, kuma ta wannan hanya ce aka samu adana bayanai masu yawan gaske waɗanda har yanzu muke amfana da su. Daga waɗannan bayanai an samu cewar akan yi zaɓen sabon sarki a ƙasar Katsina a can zamanin maguzanci daga 'ya'yan sarki ne kawai, bayan zaɓen da wasu mutane kan yi waɗanda haƙƙinsu ne su zaɓo sabon sarki. Da zarar an tabbatar da kowane ne zai hau wannan gadon, sai al'adar tabbatar da shi ta fara, inda za a yanka baƙin sa a kuma ɗebo jininsa a kwarara wa shi sabon sarki a jikinsa. Sa'an nan kuma ita fatar wannan sa da ita ce za a yi wa sarkin mai mutuwa likafani. Daga nan sabon sarki zai zo ya tsallaka gawar mataccen sarkin. Bayan wannan kuma za a sanar da shi sabon sarkin duk irin ka'idoji da sharuɗa na kasancewa sarki, wanda kuma zai ɗauki alkawarin yin biyayya da kuma kare su. Sai a ɗauko walki a ɗaura masa da bauren zinari da kirin zinari a ɗora masa a wuya tare da jangwado. Daga nan kuma sai a ɗauke shi zuwa gidan babbar 'yar sarki bayan an yi masa ƙunshi a hannuwa da ƙafafuwansa. Bayan kwana 7 kuma za a zo domin yin wankan sarauta, inda daga nan ne ake ida tabbatar da kasancewar wanda aka zaɓa ya zama sarki. Zai ci gaba da zama a gidan magajiya, mutane na zuwa domin yin mubaya'a. Da zarar an kammala wannan kuma sai ya tafi bayan gari a wurin wata itaciya da akan yi bauta a wurinta ya yi mako ɗaya, inda za a ci gaba da wasu tsafe-tsafen. A lokacin da zai dawo cikin birnin Katsina zuwa fada, duk mutanen gari kowa zai shige gidansa ya ɓuya a daidai lokacin da yake wucewa. Da zarar ya iso ƙofar fada kuma, a nan ma za a sake wasu tsafe-tsafen. Daga nan sai ya shiga wani soro da ake kira soron Badawa ya ɓuya har tsawon mako ɗaya. Bayan fitowarsa a soron ƙofa kuma sai a karkare waɗannan hidimomi da bashi takobin Korau gajere da doki kuma da tukunya. Daga abubuwan da aka samu na tarihi kuma aka samu sukunin rubutawa, an riwato cewar kimanin sarakuna 50 ne suka mulki Katsina ya zuwa yanzu. Sa'an nan kuma rukuni ko kuma gidajen da suka yi mulki su ne kamar yadda zan bayyana muku yanzu. Durbawa an yi Kumayau, an yi Rumba-rumba, an yi Batare-tare, an yi Korau, an yi Janareta, an yi Yankatsari, an yi Jubda Yaƙi Sanau. Sai kuma gidan Koro aka yi Muhammadu Koro a shekarar 1348 zuwa 1398. Aka yi Usman Maji shekara ta 1398 zuwa ta 1405. Sai Ibrahim Soro shekara ta 1405 zuwa 1408. Marubuci shekara ta 1408 zuwa shekara ta 1426. Sai Muhammadu Turare shekara ta 1426 zuwa shekara ta 1436. Sai Ali Murabus shekara ta 1436 zuwa ta 1462.
Ali Karyagiwa shi ma ya yi sarauta a shekara ta 1462 zuwa 1475. Sai Usman Tsagara na farko ma ya yi sarauta a shekara ta 1475 zuwa ta 1525. Usman Damisa Gudu shi ma ya yi a shekara ta 1525 zuwa ta 1531. Ibrahim Maji shekara ta 1531 zuwa ta 1599. Malam Yusufu shekara ta 1599 zuwa ta 1613. Abdulkadir shekara ta 1613 zuwa ta 1615. Ashafa shekara ta 1615 a cikin shekara kuma ya bar sarautai. Sai kuma Gabdo shekara ta 1615 zuwa ta 1625. Muhammadu Wari shekara ta 1625 zuwa ta 1637. Muhammadu Tsagarana shekara ta 1637 zuwa ta 1649. A sarakunan Haɓe kuwa akwai Mai Ƙaraye, shi ma ya sarauta a shekarar 1649 zuwa ta 1660. Suleimanu ya yi a shekara ta 1660 zuwa ta 1673. Usman Tsagarana ya yi ta 1673 zuwa 1692. Sai Toyariru shi ma a shekara ta 1692 zuwa 1705. Sai Yanka Tsari shekara ta 1705 da 1708. Uban Yara 1708 zuwa 1740. Jan Hazo ɗan Uban Yara shekara ta 1740 zuwa 1751. Tsaga Rana 1751 zuwa shekara ta 1764. Muhammadu Kayiba shekara ta 1764 zuwa ta 1771. Karyagiwa shekara ta 1771 zuwa 1788. Giwa Agwaragi shekara ta 1788 zuwa ta 1802. Sai Gozo shekara ta 1802 zuwa ta 1804. Bawa Ɗangiwa shekara ta 1804 zuwa ta 1805. Muhammadu Maremawa shekara ta 1805 zuwa ta 1806. Magaji Haladu shekara ta 1806 zuwa ta 1800 kuma ɗin da shida a nan ya sauka. Umarin Dallaji shekara ta 1806 zuwa ta 1835. Sadiku shekara ta 1835 zuwa ta 1844. Muhammadu Bello shekara ta 1844 zuwa ta 1869. Ahmadu Rufa'i shekara ta 1869 zuwa ta 1869 ɗin. Ibrahim 1869 zuwa 1882. Sai Musa shekara ta 1882 zuwa shekara ta 1887. Abubakar shekara ta 1887 zuwa shekara ta 1905. Sai Yaro shekara ta 1905 zuwa shekara ta 1906. Su kuwa Sullubawa sun yi sarauta ne daga Muhammadu Dikko shekara ta 1906 da shekara ta 1944. Usman Nagogo shekara ta 1944 sai shekara ta 1981. Muhammadu Kabir Usman Nagogo shi kuma ya yi shekara ta 1982 zuwa ta 2008. Sai kuma Abdulmumini Kabir Usman Nagogo wanda ya fara shekara ta 2008 zuwa yanzu. Akwai rukuni na farko na masu mulki da aka kira wato Durbawa, waɗanda ake cewa maguzawa ne ba musulmi ba, waɗanda wancan shaci faɗin da muka yi magana a kai yake cewar su ne asalin sarautar Katsina, wato kuma yau wanda aka ce ɗan Baya Jidda ne. Ko da yake dai mun sha ji a wasu ruwayoyin cewar shi Baya Jidda nan da ake ta magana cewar Balarabe ne daga Bagadaza ta ƙasar Iraki ta yanzu ya fito, don har ma Aka ce sunansa Abu Yazidu, wanda daga inda aka ce ya fito da kuma sunan nasa za mu iya kwatanta zaton cewar musulmi ne, amma kuma kamar yadda ake nunawa shi ɗan nasa kuma yau ba ma guje ne. Ƙarshen tarihin masarautar Katsina kenan. Ga duk mai sha'awar littafin ko kuma kwafi na shi wannan tarihi zai iya tuntuɓar mu akan lamba kamar haka: 08033738504 ko kuma 08093558611.